A madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki mu ne miki lale marhaban.
Jama'a barka da warhaka.
To ya aka yi?
To dama da zan fito din hijabin sallata yana kan ƙofar ɗakin, kawai sai na warce hijabin, ɗaurin ƙirji ne a jikina, sai na sa hijabin. Sai na ce leƙa cikin ɗakina, sai ta leƙa ta ce ni anti ban ga komai ba. Na ce ki leƙa dai, ta ce bata ga komai ba. Sai na dawo, sai ta zo ta kama hannuna, sai muka koma ɗakin. Ina zira kaina cikin ɗakin. Anta Asma'u, da na ji wani irin zafi.
To.
Ina gidan biredi.
Irin
Kin san yanda yake in suna aiki?
Irin ya kace me.
Kai, wallahi in gaya miki na ji wani irin zafi, take hankali na kawai ya gushi.
To.
Sai da ita kuma yarinya ta yi gaba, dama ta riga ta shiga cikin ɗakin tana anti ki shigo man ba komai a cikin ɗakin na shigo mu yi karatu.
Eh.
Kawai sai na zira kaina, ina zira kaina na ji abin nan. To dai daga nan ban ƙara sanin komai ba. Sai kawai buɗe ido na na ganna a wani gida, gashi mahaifiyata har ta zo garin, din nisan da garin yake da shi.
To, an kira ta.
Har an kira ta. Ashe wannan fitar da na yi ta farko, akwai yara hudun da aka ban min, ƙaramin shine ya ringa bina yana cewa anti ki dawo, anti ki dawo, anti ina zaki. Na miƙi can wata hanya da ke garin duk kusan jeji ne gaskiya. Na bi irin kwatas kwatas ɗin nan. Na bi nan mun zo za mu wuce ta ƙofar gidan wata mata, sai matar sai ta ce me ya faru? Sai ya ce antinmu ce amaryar babanmu, kin ga ina ta mata magana kuma fa baki so wani abu ba. Fuskata ni dai ban sani ba a yanda dai ita matar ta gani take gaya min fuskata a rufe take, na janyo hijabin jikina na rufe fuskata da shi, ba na ganin hanya, kawai tafiya nake.
A yaushe aka tafiya bayan kin faɗi?
Ban faɗi ba ai. Ai ba faɗuwa ne ba, kawai hanya na miƙa. Ai kawai da na shiga da na ji tiririn nan, kawai sai hankali na ya gushe, kawai sai na fara tafiya.
Au, da kika tashi?
Kuma bana neman cikin mutane, wajen mutane kawai nake bi. Sai ta ce min, sai ta ce wa yaron ina zuwa, kawai matan nan haka ta fito daga cikin gidanta ba takalmi ba hijabi, ta zo ta riƙe ni, tana riƙe ni sai na faɗa a gurin. Da na faɗa a gurin shiru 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 aka, sai ta ce wa yaron ina zuwa, sai ta koma gida ta ɗauko takalmi ta ɗauko hijabi, da ke gurin ba mutane. Kafin ta fito daga cikin gidan nan ai har mun yi tafiyar da muka yi sai kin yi mamaki. Kuma yaron yana bi na yana mun magana, ni kuma duk ban san ma me ake yi ba.
Kan ta fito?
Kafin ta fito daga shiga ɗauko takalmi ɗauko hijabi, kuma wallahi cewa ta yi hijabin akan igiya yake, takalmin a tsakar gida kawai kan ta sa, ai har mun mata nisa. Yaron kuma yana bi na yana riƙe ni, shine fa ta ringa gudu ta zo ta cin mana haka ta dinga tunkuɗa ni, da ke irin ita ma matar dai ba ƙalau take ba. Har sai da ta kai ni gidan ita wannan wadda aka yi min uwa da ita. Ta kai ni can. To shine fa ina can ɗin da ya ga dai abin ina kuma ga ni a kwance amma numfashi kawai nake ban san wanda yake kaina ba. Kawai sai ya kira mama na a waya. Mama gashi kaza da kaza, sai mamanmu ta kira babanmu, sai babanmu ya ce baya gari, ya ce kawai ta taho. Ya ce su taho da ita da kishiyar mamanmu, sai kishiyar mamanmu ta ce kawai ita bari ta zauna a gida. Ta ce wa mamanmu ta je. Mamanmu dai to zuwan ta garin nan ne kuma shine na buɗi ido na ganta a kusa da ni, na ce mata yaushe kika zo, ta ce yanzu. Sai ta ce mu zo mu tafi gida. Sai ita wannan matar sai ta ce min, sai ta ce wa mamanmu, mama da ka aje gidan nan a zauna dai a kirawo malami ya zo ya mata karatu. Sai mamanmu ta ce tashi mu je. Sai ta ce ke ma taho mu je. Suka kama hanya muka taho cikin gidan nan, kuma da muka shigo gidan nan kalau. Da aka ce in shiga ɗakina na ce ni ba zan shiga ba. Mamanmu ta ce sai na shiga, ta ce so take ta ga matsala a ina take. Ta ce sai na shiga ɗakin, na ce ba zan shiga ba. Kawai sai aka tura ni a cikin ɗakin. Ana tura ni a cikin ɗakin kawai sai na irin jiri yake ɗiba na eh.
Irin cikin jiri, eh.
Sai ya ce mama kin gani ko mama kalli za ta faɗi kaza da kaza. Kawai sai ya cicciɓo ni sai ya dada ni cikin ɗakin yaran.
Shi mai gidan naki?
Eh.
Amma babba ne ko? To ai yanayin na duba.
Wallahi ba babba bane.
Haka yana ko?
Wallahi ba babba bane. Ai da ke masha Allah yana da ƙarfi, kin san kuma namiji da mace ba iri ɗaya bane ba.
To ai duba yanayin na zukumin na duba, to mu je dai.
Wallahi muna shigowa cikin ɗakin yaran kawai sai na faɗa a gurin. Mamanmu dai ta zauna ta yi ta man karatu, ta yi ta man karatu haka har sai da na dawo hayyacina. Da na dawo sai na ce zan yi wanka. Za ki wanka? Eh, ɗazu bakin yi ba. Na ce kawai ni dai zan yi wanka saboda faɗuwan nan da na yi ta yi jikina ba daɗi. Na yi wanka in shiga ɗaki nan, na ce ba zan shiga ba. Ita wannan wadda aka yi min uwa da ita a garin ita ta je ta ɗauko min kaya. Na ce a ɗauko min kaya kaza, ta ɗauko min aka kawo min nasa.
Mama mu sai ta alwala, ta ce bari ta yi sallah. Tana shiga cikin ɗaki na can ta tafi sallah, ni kuma nan ina tare da yara haka, da yaran matar da 'ya'yan shi. Su kuma sun kunna kallo suna yi yaran.
A waya ko a me?
A TV.
Akwai TV kenan.
Akwai TV.
Ta wajen ki ce ko a nan kika tarar da ita?
A gidan na tarar da ita. Sun kunna kallo suna yi, ni kuma kawai ina zaune daga gefen windo sai na ji irin wannan hucin da na ji a wancan ɗakin, sai na ji shi.
Ya dawo.
Eh, ta jikin windo, dama ina zaune a kan kujera a jikin windo. Kawai sai na ji wannan hucin, ina jin wannan hucin ban ƙara sanin komai ba.
To.
Ashe Anta Asma'u, lokacin da na fita fitar farko gabas ne.
Mm.
Da na tashi wannan fitar, filin da na ce miki yana kallon gidana daga arewa, nan na miƙe.
Mm.
Tafiyar da na ko wani ƙauye na je a garin.
To.
Kin gane shi garin da nake ciki ai sunan a cikin gari suke, akwai ƙauyukan da suka kewaye su.
Akwai ƙauyensu kuma eh.
To wani ƙauye da na je kaɗan ne ban ƙarasa ƙauyen ba.
Eh.
Kaɗan ne ban ƙarasa ƙauyen ba, ita kuma mamanmu tana sallah.
To.
Su kuma wa'annan mutane biyun mata da ita wannan maman ta wata can garin da kishiyarta suna cikin ɗakin nan denawa, ni kuma an ga ai an banni da yara.
Mm.
To yaran wallahi ciya suka ba su ga sanda na fita ba, ni ma ban san sanda na fita ba, ko takalmi babu a kafata.
Eh. Kika hau tafiya.
Kawai na miƙe hanya, kawai mamanmu tana idar da sallah sai ta ce wa waccan, "Mama, ba ku duba waccan ba?" Sai ta ce, "La wallahi ni na mamanta." Sai suka fito a tare, suna fitowa, "A'a, ina wance?" Sai mama ta ce, "Ina ga tana ban ɗaki." Sai ta ruga da gudu ta shiga ban ɗaki. Ai ko da ta je ban ɗaki ba kowa.
Mm.
Suna fitowa ƙofar gida sai suka ga wani mutumi yana irin shanya shinkafa haka.
Eh.
Sai suka ce mai, "Dan Allah baka ga wance ba?" Sai ya ce, "Ai kwana ganta ta bi nan." Suka ringa tafiyan nan, tafiyar dai da na gaskiya, kin san a ƙauyen aka ce miki tafiyar ₦50 a mashin ba ƙaramar tafiya ba ce ba.
Nan nan. Mm, mm.
To tafiyar da na yi ta fita haka.
Ta.
Suka ringa tafiya, suka ringa tafiya, in aka ga mutane haka a mashin aka ce, "Ba ku ga wance ba da hijabi kala kaza a jikinta?" Sai a ce, "Ai ko mun ganta ta yi can."
Eh, daga nan a ƙara nausawa.
Eh, sai ai gaba. To fa ƙanin mijina shine ya ringa gudu, saurayi ne, ya ringa gudu, ya ringa gudu. Su kuma su mamanmu suna biyo shi a baya. Gaba ɗaya kowa ya zare ya haukace, da wanda ba shi da takalmi da wanda takalmin ma ba iri ɗaya ya sako ba, haka ga yara an tarwatsa su, an ce wasu su bi wani gurin.
Mm.
Ai in gaya miki kawai shi wannan ƙanin mijin shi ya gano ni. Da ya gano ni a can cikin wani kududdufi haka, irin hanyar ruwa ne yake wucewa.
To. Mm.
Na zauna a gurin. Aiko sai ya tafi, ya ruga da gudu, da ya ƙaraso, "Wance, wance, ina?" Ni gaskiya ban san ana yi ba, su suke bani labari.
Mm.
Sai ya ce, sai ya kira waya, ya kirawo baban yaran a waya, ya ce, "Wane, ai ka ganta, mun ganta a guri kaza." Sai ya ce a fita ta? Ya ce shi da ke baya gida.
Mm.
Sai ya ce to gashi nan. Shine fa suka zo da mota da shi da abokinsa, kafin su mama na su karasu da sauran mutanen har sun ma riga sun ɗauke ni a mota. Sai kawai suka fito suka haɗu da su mamanmu, sai su ma aka ɗauke su muka kama hanya muka dawo gida.
Mm.
Mamana ta gaya babana duk abin da yake faruwa.
Abin da ya faru eh.
Eh, sai babana ya ce kawai a tambaye shi a taho da ni gida. Aka taho da ni gida muka zo. Ya ce ba komai mu tafi. Karo na farko kenan da muka gane shi mai son sauƙi ne. Kin san wani namijin wallahi ko me za a yi, mace ba lafiya a kan ya batta ta tafi gidansu a ga gazawarsa.
To. Ƙwarai. Mm.
Gwara ya zauna da ita ya mata magani, in ma ya bari an tafi to fa ba zai bar iyayenta da jigila ba.
Mm-mm.
Ashe shi wasa farin girki gaba ma ta kai shi.
Eh, gobarar titi
Muka kama muka kama hanya muka taho gida da ni da mamana.
Eh.
Babana ya kira shi ya ce mai in aka yi mun magani in na ji sauƙi zai dawo da ni da kanshi.
Mm.
Ya ce to shi kenan. Muka kama hanya muka taho, ko da muka zo gida zai zo ba zai zo ba, kuɗin mota ma da muka yi daga garin mamana ce ta biya.
To kafin mu ɗora, ina bashin nan da aka ci ranar ɗaurin aure, an biya ko ba biya?
Ta ai bashi har wannan magana da nake miki bashi sai dai in a lahira in zai biya zai biya.
Ta yafe kenan.
To ta ina za su fito an ta Asma'u? Ta.
Mm-mm.
Ai wallahi in gaya miki haka muka zo garin nan. Aka kai ni wajen irin mai Islamic Center nan.
Mm.
Aka haɗa mun magunguna. Muka dawo gida na ji sauƙi na yi normal. Baban mu ya kira shi a waya ya ce na ji sauƙi, sai ya ce to baba kar ka zo, ni zan zo in ɗauke ta mu tafi.
Mm.
Ai ko ya zo ya ɗauke ni muka koma. Ban fi na gaya miki ina da ciki.
Mm.
Ban fi wata 2 ba bayan wannan abin ya faru da ni sai aka fara azumi. Da aka fara azumi sai na fara samun matsala.
Mm.
Yanayin yadda nake jin jikina da ba na ji yanzu.
Mm.
Sai na gaya mai, sai ya ce to mu je asibiti. Muka je asibiti aka tura ni in yi scanning.
Na je na yi scanning a Kaduna. Da na yi scanning bai nuna yadda ake so ba, sai aka turo ni Kano Mandula. Ko da na zo, da na ce masa zan taho, sai ya ce min kawai sai na dawo. Na ce kuɗin mota?
Ba kuɗin mota?
Eh, na ce kuɗin mota. Sai ya ce ai shi yanzu waye waye kaza da kaza, amma ki je wajen mama ya gaya mata abin da likita ta ce mana, sai in ya so in tana da kuɗin motar ta baki. Ita wannan mama ita ta mun kuɗin mota, na kamo hanya na zo garin nan.
Maman ta ƙauyen.
Eh, shi kuma babana shi ya karasa sauran aikin na nan. Aka yi kuɗin motar da na je wajen scanning ɗin nan, aka yi scanning, sannan aka yi min kuɗin motar komawa gida. A haka muka zo muna murginawa muna murginawa, in babu ta ishe ni sai dai in yi waya gida. In ce kaza da kaza ga halin da muke ciki, to abin da Allah ya sa da akwai haka za a ɗauka a bani. Anta Asma'u, har lokacin haihuwa ya zo.
To.
Lokacin haihuwa da ya zo, mama na dama tana gaya min, ta ce tunda aikin shi zuwa zuwa ne, in kika ga ya dan samu kuɗi ki dan ringa gaya masa ko dan wando ne ku siya ku ajiye, kai ya zama na dai a ce an haifi yarinyar nan babu abin da za a sa. Eh, na ce to shikenan. In na gaya mai sai ya ce komai na Allah ne, da ke gaskiya shi irin mutanen ne da babu fulani. Yanzu idan ya aikin 1,000, to in Allah da kin san da ke lokacin komai ba tsadar rayuwa. In ya aikin 1,000, in aka yi mana cefane, to sauran canjin nan ko na nawa ne nama zai siyo.
Ya cinye.
Wallahi idan na gaya masa na ce da a ajiye gobe, sai ya ce gobe ta Allah ce. Kuma goben baki sani ba sai dai mi tagumi.
To.
Goben sai dai mi tagumi. To kafin in haihu sai ya tashi, na yi wata tafiya, ban taɓa zuwa na ga iyayensa ba. Lokacin ciki na bai fi wata 7 ba. Na ce mai ni dai zan je in ga garinsu. Ya shirya min tafiya garinsu. Ashe shirin nan da ya min ta tafiya garinsu, dama shi ya fara gutsura min zancen. Wance ya kamata fa ki je ki ga baba, saboda baban mamansa ta rasu. Na ce wallahi dama ko ina so in je, kaga ina ta jin labarin garin ban taba zuwa ba. Na ce ya kamata in je in ga gidanku, in ga yan uwanka. Ai ko ya shirya min tafiya nan kalau har ya min tsaraba da ke wajen yan uwansa zan je. Ashe Anta Asma'u jira yake yi in bar garin nan, shi kuma akwai abin da zai kulla. Dama can ni ban sani ba, yana ta sabgoginsa da ke ni gaskiya Allah bai dora min wai in sa ido na akan abu in ce dole sai na sa ido akan mutum na ga abin da yake ba, ba ruwa na, har ka gabansa yake yi ina tawa. Kawai in gaya miki, ashe sai da gidan nan zai yi.
Shi wannan gida?
Wannan gidan da muke ciki ashe sai da shi zai yi.
Ina batun kayanki kuma?
Kayana suna nan a cikin gidan nan. Da tun a lokacin ya fara gaya min, tun a lokacin ya fara gaya min, wance ya kamata fa wannan kayan gaskiya da za a san yadda za a yi da su. To na manta abu ɗaya ban gaya miki ba.
To.
Ɗakin nan da aka samun kujeru na a ciki, 'ya'yan shi fitsarin kwance suke yi.
To.
Da na yi masa complain ɗin ranar da aka fara fitsari, su uku suka yi fitsari, kawai ɗaya ce ba ta yi ba.
To.
Na ce kujerun nan fa an masu fitsari. Na ce abin da ya kamata yaran nan ka siyo musu tabarma wadda za su ringa kwana a kai. Haba, tabarminki guda nawa ne, waye waye, ki ba su ɗaya. Na ce su ɗauka. Na ce kawai a ɗauka, ni dai amma su daina kwanan man akan kujera. Ai idan aka yi musu shimfiɗa akan tabarman nan suka kwanta, to in Allah ya da sai mun yi bacci sai su koma kan kujera, sai dai ki ga ruwan fitsari yana tsiyayewa daga kan kujerata. Sai na kira maman mu a waya na gaya mata, na ce ni fa mama idan da yanda za a yi kawai kujerun nan a zo a kwashe su.
Gaskiya.
Sai ta ce yanzu daga garin nan zuwa garin nan zuwa garin Kano in yi kuɗin motar da za a je a ɗauko kujeru. Ta ce ko ku nemi mai siya a sai da su a garin. Ai ina gaya masa wallahi sai kin rantse ce masa akai in ka mutu aljanna za ka shiga. Munnar da ya ringa yi a sai da kujeru, ai kawai a take ya ringa faɗin tashi yadda kika san dillaliya haka yi, sai da ya nemo wadda ta siyi kujerun nan. Da aka zo aka taya kujeru kuɗin su kaza, da ya tashi ne kuma sai ya kwashe wani abu a cikin wannan kuɗin, sai ya gaya min ya ce an siye su kaza.
Ya ci riba.
Sai na gaya mamanmu na ce kin ji abin da aka siya? Ta ce asara ce kawai, an riga an yi ta, amma dai da a bar kujerun nan su lalace a haka gwara a sai da su a da kuɗin gida a sai miki wani abu.
To, ma sauraro, lokaci ya cin mana, nan za mu tsaya gare ku abokanan aiki.